أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: قدر الله امرأ سمع مقالتي فرآها فأعدتها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهة. أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan idan ba ku manta ba, karatunmu na baya mun yi magana akan ita wannan kalma na idza qila lahum aminu kama amana nas. Kuma duk da karatun na baya muka tsako ita wannan kalma ta nasi, muka yi bayani cewa dan an ce nasin nan da ake nufi da nasin ake ce musu su imani. To muka bayani muka ce su sahabbai ne ai wanda suka hijira, muka faɗa wanda suka hijira da wanda a garin ma suka imani, su sahabbai muttaqina. Muka faɗa ana so ne su imani irin na su Sayyidi Abubakar. Muka ba da tarihin Sayyidi Abubakar ga inda ya kasance lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira. Muka ba da labarin lokacin abin da ya faru da suka shiga cikin wannan kogon, muka faɗa me ya faru. To duk aka wato na baya mun bayana akan haka. Kuma bayan haka muka bayani akan ba ma kaɗai Sayyidi Abubakar ba, sauran sahabbai irin ma waɗanda talakawan masu dukiyan ne duka da ana so su imani irin su, amma muttaqina ba irin na su munafukai ba. Ko a ƙoƙarin an faɗa maka haka, to kai ka ɗauka na imani ne, amma ka ɗauka na kafirci to a kiyama za ka gane kuranka. To kuma ita wannan kalma ta umirtu an uqatilan nasa, to an mutum mutane ga mutane ba irin yana nuna cewa ne kashe mutane ko ai ta kashe mutane a sai sun imani ba. A'a, tana nufin ijtihadi ne. Ko ijtihadi kuma tana nuna cewa ne irin jayayya ya kan nawa shi ya kawo hujjar shi a littafi ko maka ka alƙur'ani ina kawo maka kana kawo mishi, ko kuma ka yi da'awa ya tara mutane in akwai kawai ma akwai musulmai ila in wani ya ji ila ya imani, ko kuma wa'azi ko kuma faɗa. A duk shi yake nuna ijtihadi, ba yana nuna yaƙi ba ne, ba shi yake nuna ba. Nufin wa'azi ko kuma yin ba da fatawa kan imani. Domin addinin musulunci ba addinin faɗa ba ne, addinin zaman lafiya ne addinin musulunci. Kuma addinin musulunci ba a taɓa yin yaƙi ba har sai da aka saukar da wannan aya na qul ya ayyuhal kafiruna.
Na'am.
Daga nan ne aka fara yaƙi.
Na'am.
Ana qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan bauta ma abin da kuke bauta, wala antum abiduna ma a'budu, kuma in ba ku yadda kuma kan ku bauta ma abin da nake bautawa, dole ba ne a gare ku ba.
Kuma Allah ya ce lakum dinukum, addinin ku yana gare ku, kuma addini yana gare ni. Na kenan kowa ya riƙe nashi. Kuma sai su suka ce su fa ba su yadda ba. Ya wuce kowa ya riƙe nashi, bai takura musu ba. In ba su yi ba to su riƙe nasu mana. Shi ma bai nasu ba in haka ne. Kowa kawai an gama komai. A kasa ta kai ai a gama ne ka a zo ai wani yaƙi kai ba a so a yaƙi. Amma tun da suka ƙi yadda kafirai suka ce ai su za su yadda ba. Sai dai ba za su bauta ma Allah shi ba. Kuma shi ma ɗin bai isa bauta ma nashi Allah ba. Kun ji da ma sun ce da za su bi nashi kuma shi ma ya bi nasu, sai su ga suka ce ba za su bi nashin ba, kuma shi ma ba zai bauta ma nashin ba, kuma shi bai takura musu ba. To daga nan ne da suka ga suna so mu suka fara hari gare shi sun mushi Allah ya ba shi haƙuri, suka ci gaba da kai mishi tunda sun ga shi da kai su tara faɗa suke so da su kafirai ne kai a tara faɗa abin da suke so kenan.
Na'am.
Sai kuma Allah ya dinga ba shi haƙuri, fasbir kama sabaqu li azmi min rushd fala tasta'jil. Haka ya ƙara mishi Allah ta cewa ya haƙuri, ya haƙuri, fasbir sabran jamila, ya haƙuri, haƙuri mai kyau. Aka za su ta mishi Allah yana ba shi haƙuri, amma da Allah ya ga abin ya yi yawa, my word, suna mishi ne su ta mishi makakkautawa ba su tsautawa, kuma bai yaƙe su ba. Kawai Allah ya umurce shi, Allah ya saka mai da ya umurce shi, shi ma ya je ya yaƙe su yadda suke yaƙe shi. Kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa qatil mushriki da kafatan kama yaqatilunakum kafa. Ma'anar ita wannan aya da fassaranta shine Allah ya ce manzon Allah uqtilul mushrikina, ka kashe mushrikai kafatan su ma dukkan su, kama yuqatilunakum, kuma kamar da suke kashe ku kafa dukkan su. Ba su suna kashe ku ba, to a nan tun su wannan suka fara yaƙar su.
Kafirai.
Kafirai ne su suka nuna na Allah ta su ba su yi nasu, shi ma ina suka ce ba zai yi nashi ba, su ma ba za su yi nashi ba.
Na'am. Mm.
Kaga sun nema faɗa kuma suka fara yin shi, to zai kare ne da Allah ne ya raka. Allah ya umurce shi, Allah yana kwantar mishi da hankali, kwantar mishi, yana mishi sanyi da zuciya. Amma da Allah ga abin nasu ba wasa ba ne, ƙara dagewa ma suke yi, tunda sun ga ya gama Allah ya umurce shi, to shi ma bai kashe su duka. Kai ya ƙale su, ya yaƙe su. To nan ne fa aka samu yaƙi. Za a ga addinin musulunci ake yaƙi. Kafirai ne suka fara jajibin faɗa. Da ba su zaji ba da ba za a yaƙi ba, da za a yi zaman lafiya. Kafirai ne mummune babu yaƙi. Wanda bai imani da manzon Allah, kai kuma ka yi imani. Ka kowa ba zai yaƙi kowa ba, kowa lami lafiya. Isa kuma ake kiran addinin musulunci cewa addinin Islam, ma'ana addinin zaman lafiya. Ba ka ba shi in bai imani ba to in ya imani to ba mai kuma ba fara imani ba sai ba fara yaƙi ba har sai da aka saukar da wannan aya da muka faɗa na qul ya ayyuhal kafirun. Dan ne fa aka fara yaƙi, aka fara bugawa ana gwabzawa. Kafiri kai ba tausayi, amma da ake ba da wannan haƙurin, amma yanzu kai yaƙi ake yi a zamanin manzon Allah. Amma yanzu yaƙi dalili ko shine ai yanzu kafirai sun fi hana mu namu ba. Su su riƙe nasu kuma su kun ƙale mu da namu. Kun ga da su kakanninsu, kakannin kakanninsu, su sun ɗauka cewa su fa sai sun jaji babata ne faɗa.
Lakum dinukum.
Dole suka jaji faɗan faɗa gashi na yanzu. Masu an kakkashe su, an kashe masu yawa daga cikin su. Su kuma yanzu musulmi faɗa suka ce mu riƙe namu, su ma suka riƙe nasu, ko ya riƙe nashi. Kamar ka ci naka, ka ci naka ina da nawa, ba kowa ba ne, kana da naka ina da nawa, to ya magana roƙo kuma ya kace ni ba zan ci nawa ba, ni ba zan ci nawa ba.
Babu, babu. Lakum dinukum waliya din. Alhamdulillah.
Kamar fa matar ka ce ta maka abinci, kowa da nashi, sai kai ka ce kowa in za a raba ka ce a'a ka ci naka in ci nawa. Suka ce a'a kai baka yadda ba, sai dai in shi ya ci nashi, shi ba zai ci nashi kuma ba zai ci naka ba, kuma kai ma kanka ba za ka ci naka ba. Ayya wannan akwai zaman lafiya.
Babu.
Yana nufin fa sai ya jaji faɗa ne.
Ƙwarai.
Kuma ya jaji faɗan ƙila ma shi za a kada a ƙasa. In ya jaji faɗa an gama da shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kun ga na yanzu su ma suka yi. Ga nasu daban, su je su yi abun su, su je cocin su ba daman yaƙi. Idan sai dai in ka ga dama ka tura ta yanar gizo da da'awa da fatawa dan a imani.
Akramaka Allah. Na'am.
Idan ba daman a ce dan ka fito da takobi.
Na'am.
Da abin da ya sa munafukai su ma suka tsira. Domin ai sun furta sun yi imani da Allah cewa Allah shi kaɗai ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka tsaya da sallah, kuma suna ba da zakka. Kuma da manzon Allah ne yana faɗan wannan ya ce asamu min dima'u. Sa munafukai su ma suka faɗa wa'annan abubuwa. Da kaga sun kuɓuta, ba za a yaƙe su ba kan a jin wannan su ciwo ba, kaga sun kuɓuta. Kuma wannan hasken shine zai ƙara haska musu cewa in wani mutu za a ba su gado, kada ba shiga musu musulunci da suka yi. Kuma bayan in ba su gado za a wulaƙantar da su ba. In suka ga ƴaƴayen da za a gansu ne a musulmai inda suka ga ƴaƴayen. Kuma duk munafunci za su yi ba sa bari a gaban mutane, sai in dare ta yi sai su fita je su yi aikin da za su yi. Saboda imanin da suka yi na ƙarya, kuma sun imani da Allah, kuma duk ƙarya suke faɗa. Kai faɗa ne a baki, ba su ƙudurta a zuciyarsu ba. Sai su sa aka kuɓuta da su. An sha na gaske ne, kai imani na gaske ne aka yi. Allah ya ce bayan ma a da'atun haulan, lokacin da wannan imanin da suka ɗan faku a wajenta ta haska musu ma'aulan abin da ke tsakaninsu, abin da ke gefen su. Oh, bayan ka ai zahaban lahi nuri da Allah tafiyar da suke nashi ba. Wannan imanin suke gani duka nake suke gana suke, to yanzu Allah ya tafiyar da hasken nashi. To kuma hasken da Allah ya tafiyar da shi shine sun mutu ba a duniya, a ba a su ba, ko sun ci dukiyar, in dukiyar ne an gama an ba su, ba a su ba, ba a zuwa su imani ba, sun kuɓuta. Ai kuma Allah da tun da ya tafiyar da hasken sun riga sun mutu. To ga wallahi binuga Allah ya tafiyar da hasken nashi, kuma wata hakan zai bar su fi zulmatin, cikin duhu. Ba sa gani, duhu za su shiga, ana cikin azaba, azaba ce mai raɗaɗi. Su ji wannan, su ji iya wannan, bayan ita su ƙara jin wata. Za su ta iri iri su wa'annan munafukan, kaga sun riga sun mutu, hasken ya tafi, to yanzu sun koma kan azaba su wa'annan munafukan. Za mu ci gaba daga aya ta gaba na أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. Allah ma bismillah, aya ta gaba.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah ya ce su wa'annan munafukan sun mu maka, ko kuma in ce sun mu, su munafukan da suka kasance su kurma ne, ba sa jin komai da kunne. A kunnen ko Allah ya buɗe musu ci, ba wani irin wai datti ba ne ta toshe a wajen, ba sa ji ba. A kunnen komai Allah ya ba su, a kunnen ya fito musu da komai, amma kuma ba sa jin alkhairi. Kunnen su ji, su je su haddace shi, su je su dinga faɗan alkhairin nan. Sai dai su ji abin da aka faɗa, je su faɗa ma wasu ƴan uwansu kafirai, don kan a rinjaye ƴan uwansu kafirai. In yaƙi za a yi, in aka ci za a ji yaƙi Tabuka, sai sun tambaya a wani gari, a faɗa musu ɗaya za a musu, za a tawo musu ta wani. To in sun ta wannan sai su je su ba da labarin kan shi. To kuma su Allah ce ba sa ji da kunnensu, ba su taɓa jin abin alkhairi ba. Wai ka faɗa alkhairi su ji su ce wannan yana faɗa alkhairi, sai dai su ji sharri. Su kuma sharri daɗi yake musu. In sun ji sharri su karkaɗa kai, in sun ji alkhairi ba sa ma ji, sai su toshe kunnensu, don saboda me yasa? Kar su ji wannan alkhairi. Sai Allah ce tunda mutum baya jin alkhairi sai dai ya ji gulma, to mene amfanin kunnen? Babu amfanin shi. Dama don ka ji alkhairi ne ka je ka kwanta. Kila kai ma in ka ga wanda ya yi, in mutum wani irin haka ne da aka mishi rawa daidai, kila kai ma sai ka samu wani irin shi ka mishi yadda ya yi. Sai Allah ce su ba sa jin komai, kullum baya amfani. Allah ya ce bukumin kuma su bai bayi ne, mai mun kada suka iya faɗa. Sun ji kaza ko za su riƙe shi a kai, su je su ta maimaita shi, suna tafiya suna maimaita, suna tafiya suna zuwa daidai gurin da za su bayyana haka, za su yi ko sai su faɗo fara faɗo. In lokacin da suna gujin manzon Allah su ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, suna kwasan abin da ya faɗa, za su sama sama da shi, su ta tafiya suna maimaita, suna zuwa gurin ƴan uwansu za su zazzage musu ga abin da ba ai Muhammad ya faɗa. A can su ce ya Muhammad, Nan kuma ai ga abin da Muhammad ya ce ya Muhammadu ya kun ji ba Muhammadu ba zai yaƙe ku. Kuma munafukan su dinga bayyana aibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban ƴan uwansu. To sai su aka ce musu da a ce alkhairi ne, an zo wajen alkhairi ce sai su faɗa, ai ba sa faɗan alkhairi, sai su dinga faɗan wai sharrin manzon Allah, kuma alhalin ƙarya ne, ba sharrin shi ba ne, wani mu'jiza ce nashi wanda ba su fahimta ba. Sai su ce ai ga kun ji ba abin Muhammadu. To sai aka ce musu su bai bayi ne tunda ba su iya faɗan alkhairi ba sai dai sharri. Sai aka ce musu haka. Yanzu bebe tunda in suka zo wajen alkhairi sai dinga be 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 sun kasa faɗa. Yanzu idan bebe ko man ce idan munafiki sai zai maka munafinci, to ka gani ka kaman bebe ne, kuma sai ka gane, sai ka nuna mishi ba na fa gane yaranka, kuma sai yake maka dan yana so ka ji munafunci, sai kai ka dinga be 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 be, wanda kai ma din baka gane yaran da yake. Hausa yake maka yaran da ka iya, kuma tun da munafunci ne sai ka nuna baka ji, ka dinga be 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 be, zai gane ka wannan fadolo ne tsarin ƙari, kaga baka ji sharri ba, baka ji munafunci ba. Wannan ya kuma shi haka ka nuna cewa shi bai ne, kai ma baka ka mishi yadda zai fahimta. Yanzu ake nufin su wa'annan munafukan tun da ba su faɗa alkhairi ba, su bebe ne. Kunni kuma ce kunni ba su baki baya faɗan abin alkhairi sai abin sharrin mutum. Sai za aka kira su da su bebe ne, zai faɗan alkhairi ba. Allah ce bukumun, Allah ce su wa'annan munafukan ba sa gani, ko kuma ya ce umyun, Allah ce na su wa'annan munafukan aka idan su yake ba sa gani. Ga idan kwala-kwala gashi Allah ya fitar musu da shi, suna ganin komai, ya tsara musu shi, ba abin da ba sa gani idan. Ba kuma ai tun da alkhairi ai ba sa ganin alkhairi, sharri su suke gani. Za aka ce musu kafi ne, da suna ganin alkhairi ai za su iya su kwatanta alkhairin nan yadda aka yi, su ga yadda ake yi, su ce bari su ma su ai su in za a zo alkhairi idan su yana wani rufewa ne, ba idan a buɗe ba, kuma suna ganin amma kuma cikin shi a rufe yake. Sai an zo a gujin sharri ɗan ido ya fi ganin sharri, baya ganin alkhairi idanu. Sai sa aka kira su da marasa gani. To ido baya ganin alkhairi sai sharri, me ya amfane shi? Babu amfane shi. Kuma kunnin ya zama kunnen sharri. Yadda aka kira munafukai da ba sa jin komai, kuma in ce aka ce ba sa ganin komai su wa'annan munafukan. To dai mun ji abin da Allah ya ce hum la yarji'un. Munafukan nan fa da aka faɗa cewa ba sa gani, Allah ce ba su taɓa komawa zuwa ga shirya ba. To sun ga su makance, ya za su ga hanyar zuwa ga shirya? Ba za su ga hanyar shirya ba. Tunda suna an ba su imani suna gani, tunda suka juya suka je gujin ƴan uwansu kafirai, to sun a wajen su sun ba su bata sun makance, to ba su iya dawowa zuwa ga shirya ba. Suna kan hanya ne haka, ƙila su ƙara faɗa ɓata ne. Shirya ne Allah ce su ba su iya dawowa zuwa shirya ba, tunda suka bari suka makance wajen ƴan uwansu kafirai. Kuma wannan makantar kaka kai faɗa ake yi, Allah ma sai da ya siffanta su cewa ran tashin alkiyama haka za a tashe su a makafi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa a cikin suratul Taha cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa yahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah ya ce kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ana duk wanda wujire an zikirin sa an batuna, Allah ce fa inna lahu, Allah ce yana gare shi ma'ishatan rayuwa dankan kuntatacciya. Mana shi yawmal qiyamati. Allah ce za mu tashe shi ran tashi alkiyama. A ma makawo. What? Makawo. Kuma ce in ya tashi sai gan shi a makawo baya gani, sai ce ba da gani, sai ce ya Ubangiji na, lima hasharta ni a'ama, me yasa ka tashe ni a makawo? Kuma bayan waqad kuntu basira, waqad kuntu basira, bayan ta na kasance ina gani kuma yanzu na gani ne a makawo. Allah ce mishi kazalika atatka ayatuna, ai kai ma haka muka zo maka da ayoyin mu fanasita ka manta da su gabanin fa kazalika yawm tunsa.
Ana ce haka mu muka manta da kai a makawo. Ma'ana yana nuna cewa ne kai ma Allah subhanahu wataala zai saka maka da yadda kai ka manta da ayoyin shi, to shi ma gashi ya saka maka, ya tashe ka a makawo. Abin da ayan da take nuna kenan. Kuma Allah ne ya ce hum su wa'annan mutanen da Allah ya ce sun mun hukumun umiyun, wanda Allah ya ce shi kurma ne, kuma shi ba, kuma shi bebe ne, kuma shi baya gani. Wa Allah ya ba mun da ai ba su taɓa dawowa ba. In ka tafi kai ba ka gani, da kana gani ka bi wata hanya kuma to ka dawo ba ka gani, ba ka ji, balanta dole faɗa maka abu to ba ka ji.
Na'am.
Inda ne hanya kaza ce ita ce mai kyau, ba ka ji kuma ba ka gani kuma ba ka magana, wani kina ka amsa mishi. To ana ce sun ga sun tafi kai su wa'annan munafukan da sun tsaya a shirya da za su bata ba, kullum suna cikin shirya ba, sai da suka juya to sun juya kenan. Wani da gudun manzon Allah kawai sun dawo ne ba ta shirya a kan shiryawa, an ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sun riga sun ɓace, ba su taɓa su gane laifin da suka yi, bari fa su dawo sun gane sun laifi, ya rasu lahi a yafe mana, su ba labarin abin da suka yi, to suna neman su ƙara sabon imani a shi kenan sun huta. Kuma ana ce to ba su taɓa dawowa ba wai su tuna wannan abin ba, tun da suka tafi kawai sun tafi kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.